To shi yasa wani cikin sabon Shehu Tijjani sai tambaye Shehu Tijjani, ya ce mai, to ya Shehu, to yanzu gashi ka faɗi fallar Salatul Fati, ka ce duk abin da mutum yayi kaza kaza zai samu lada linkin linkin da mi da mi duk dai. Yace to gashi, to su sahabbai fa, kaga ga falla, to ai sahabbai sun same ta. Sai manzo Shehu Tijjani ce mai, a'a, ai ba haka abin yake ba. Yadda abin yake, su sahabbai duk wani aiki na ƙware wanda wani musulmi zai zuwa yayi bayan su, to ai su sai sun samu ladan wannan aikin nashi, saboda su ainihin kaga manzo Allah ya ce man sanna sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamati ko. Saboda haka su yanzu wani aiki da wani musulmi zai zuwa yayi bayan su, to su ma za su samu fallatai. A shi saboda haka bancin sun samu tasu fallacen, sannan wasu ayyuka da za a zo a yi daga baya kuma, to kuma sai za su samu wannan fallat. Kaga shikenan, ashe da har yanzu dai ba a kai gare su ba. Yace to wadarki maqamihim, haka nan kuma da riskan muqamin su, a ce wani ya kai ga irin muqamin sahabbai, to shi ma babu wurin tsammani ga haka nan. Li kullil khaliqati, ga dukkanin halitta, duk halittar da Allah ya halitta gaba ɗaya, ba za a sake samun wani wanda zai samu wannan fallar ta sahabbai ba. Fa amaluna, ya ce kai ka sani fa, Shehu Tijani shi ya ba da wannan misalin, ya ce fa amaluna, ayyukanmu, ma'ahum, tare da su sahabban nan, in an ka ce a kwatanta irin yadda aikin mu yake da kuma yadda aikin sahabbai yake, ya ce kamar kala shehu na, to haka yake kamar yadda shehu mu Shehu Tijjani ya ce, ka ɗairil qadati, haka yake tamkar hiran nan ta alqadata shahu. Ana cewa shahu, wasu suna cewa ɓanɓarwa. Kamar hiran nan ne na shahu. Kaga an ce shahu na farko babu wani tsuntsu wanda ya kai shi sauri, sannan kuma da kuma sanin hanya. Ya yi kowa sauri kuma ya yi kowa sanin hanya, saboda an ce in shahu ya taso, yana iya in can yayi, in zai yi kwai ne can cikin daji, ya zo irin saman duwatsu inda babu mai iya kai kwai ne. To in yayi kwai ne can ya kyankyashe kwai ne, to in yan abin gan me aka ce musu, yan ɗiyan nashi yan ƙanana, me aka ce musu? Yan tsako aka ce musu ko? To ba tantaburu aka ce mana, yan tsako aka ce ko? Eh, yan ɗiyan ƙanana sun ka fara, in an kashe su, to in yana so ya samu musu ra'in, a ce can cikin sahara na cikin duwatsu abin ganin su, to an ka ce tahiyar, in a ce sai ya yi tahiyar da sai ta kai kila ta kwana 20, to in ya tashi ya hira, yana iya tahiya daga nan ya tafi har inda zai samu ruwan nan kahin lokacin sallar duha. Kaga iyaka irin wurin ƙarfe 8 zuwa 9 har ya kai can inda kila in tahiya za a yi sai ai ta kwana 20 ba a kai ba. Shi ya kai kuma ya ɗobo musu ruwan nan, ya dawo ya kawo musu su sha, sannan shi ya ƙara koma ya sha shi, saboda tsananin sauri ne. To kuma an ce in saboda tsananin gudu ne, saboda tsananin sanin hanya take, in yanzu a ce yana hirar nan da ya zo, kila da ya zo nan hihi ne, hiki ne guda, kila ya bugi iccen ga, in hiki ne dama ya bugi iccen ga, to in ya tawo wurin dawa, to na hagu sai ya bugi daidai inda na dama bisa da zai wucewa, saboda babu kure, ya riga ya san hanya. Kuma nan daidai ka ji duk inda fa komi nisan da in ya dawo kai tsaye da wucewa straight sai wurin ɗin nan nashi bai bacewa. To ka ga ku ashe ba ƙaramin hikima Allah ya tusa mai ba, ga sauri kuma ga sana hanya. To ya ce to haka za in ka sa son ka kwatanta ayyukan sahabban manzon Allah da kuma sauran musulmai gaba ɗaya, to haka yake kamar hiran shahu ma'adabi bin mailatin, tare da ɗan rarrahen nan na ƴar tururuwa. A gari tururuwa dai akan dai laƙwai laƙwai kenan, tunda tururuwa kayanta da ko daga cikin ramin ta kayanta ta inda za ta samu abinci, ta ɗauko shi ta dawo da shi, kaga ai aiki na. To wai kamar haka nan a bambancin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ayyukan da duk suka yi da kuma dukkanin sauran musulmai.